Bature ne, da sai na yi karan teaching hospital, ce sun kashe mun mata. Abin da ya faru, bayan kwana 2 sun je an ce malaria ne. Mun zo mata allura na malaria, ta dan samu sauƙi. Washe gari sai ta ce mun tana jin kirjinta yana mata zafi da gefenta. Sai na yi wani likita magana, ce a to ai kawo ta emergency mana. Na ce to shikenan. Muka ɗauke ta ni da kaina da yan uwanta muka je. Da muka je sai aka ce ai ta samu low sugar ne, wai shuganta ne ya sauka, amma yanzu sugan an sa mata ruwa ya zama daidai. Duk ina gurin. To bayan sa mata ruwa ya zama daidai, tana ta ƙara, tana ta ƙara, tana ta ƙara. Sai na ga numfashinta yana sama-sama. Na kira CM din da kansa, na gaya masa, ce ga halin da ake ciki. Ce to ya turo likita, za a zo a kai ta ICU, intensive care unit, inda ake sa mutum oxygen. Ce to shikenan. Kun san da muka yi magana nan da shi, billahi allazi la ilaha illa, sai da aka yi awa guda da rabi likitan bai zo ba. Likitan bai zo ba. Kuma kun san illan da yake sa haka ai. Yawanci likitoci yanzu suna da private clinic. Kun san illan ko? Kun san wannan ko? To mun sani ba, wannan yana ya tafi ce awa guda da rabi bai zo ba, kuma numfashi sama sama. Kai ka san ba numfashi ba rayuwa, tana buƙatar oxygen. Can sai gashi ya zo. Da ya zo sai na ya ce mun, wa yake kula da ita? Na ce ni ne. Sai kama mun tambayoyi. Sai ji tambayoyin da yake mini shine likitan da ya yi ƙoƙarin cewa an daidaita shuganta shi ya yi, ga record. Kaga kenan nuna bai nuna record ba. Sai yana repeating abubuwan can, abubuwan da ka yi mini tambayoyi shi aka yi mini. Abin da nake buƙata yanzu, ka ba da go ahead a zuwa ɗauke ta a sa ta a oxygen, iska. Sai ce, malam, ka yi haƙuri, wannan ayi is a minor case, case ne, ba wani abu, kai hakuncin numfashi ne fa. Wannan rubuce-rubucen ba su da amfani, ka bar su, a je a sa ta akan mashin. Sai ce, malam, ka yi haƙuri, aikinmu ne wannan, ba matsala da a saka ta. Sai ya ɗauki takardun da yake rubutu, sai ya je wajen reception, ya je kama rubutu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bai zo ba sai bayan awa guda. A lokacin da ya zo, numfashinta ma ya fara yankewa gaba ɗaya. Ni da kaina na zo na ce a kawo mota. Kafin mu cire ta akan wannan mata mutu. Sai na ce masa to, ya ce duk da haka dai a kai ta. Na ce ta fa mutu. Aka je da ya sa ta a mashin. Na ce ba kai ni fa na san mutuwa, iyali na ta mutu, karka yaudare ni. Na ce masa to yanzu da rubutun da kai da takardar ka ciki, gaya mun me amfanin su. Na ce yanzu idan uwarka ce, haka na ce, in ce idan uwarka ce ko kanwanka ne ko matarka ce, za ka same ta a wannan yanayi ka kama cikin takardun? Ce yanzu to ci takardun. Ya rasa mai dace, ce ci takardun. Na ce to tsakanina da kai Allah ya isa, ba zan kai ka kotu ba, amma Allah ya isa, abin da kai mun Allah ya maka. Allah ya sa lokacin da kai ma kake neman taimako, kai ma a hana ka. Ana shi abin da ya faru. Na ce ka gaya mun, a rabin awa guda kawai ka je ka sa ta oxygen machine ta samu numfashi. To yanzu ci takardun, ka gaya mun amfanin takardun. Dan iska marar mutunci. Allah ya isa tsakanina da kai. Ya ce wallahi ba da mu musulmi mun yarda da kaddara ba, yana kai ka kotu. Shi kan da kansa yadda ta mutu, shi da kansa yadda ta mutu. Ce ta mu ɗauki ga mu tafi. Abin da ya faru kenan. Ga da ciki ba take numfashi. Nace masa ga fa sau biyu ba ina ga masa ka bar wannan rubutu, mu je a sa ta a oxygen ta samu iska. Rubutu ba zai wuce.